Hangen Dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa a cikin wannan shiri na Hangen Dala, a shirin da ke duba al'amuran da suka shafi siyasa, musamman ma duba da sashen nan na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. A yau shiri ne na musamman domin za mu kalla wanda suka shafi al'amuran zaɓe da yadda shi kansa mai yin zaɓen za a ilmantar da shi akan abin da ya shafe shi da kuma yadda zai kaɗa ita wannan ƙuri'a tasa. Inda a cikin wannan shiri muke tare da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, shugaban cibiyar kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa kuɗaɗen gwamnati da ci gaban al'umma, wato FIDAC, kuma mamba ne a cibiyar kula da zaɓe ta ƙungiyoyi masu zaman kansu a nan Kano, wato Kano Civil Society Elections Situation Room. Dokta, mu ne maka barka zuwa cikin wannan shiri na Hangen Dala.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu.
To, Dokta, a wannan rana da muke za a fara zaɓe na shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya da sanatoci, akwai abubuwa da suke wato suka shige wa al'ummar Najeriya duhu. Musamman an ce akwai tashoshin zaɓe, an samu sauye-sauye, an samu sababbi, kuma wasu an sassauya musu guraren inda zai je zaɓe. Ta yaya mutum mun da zai kaɗa ƙuri'a zai sama ina zai je kaɗa ƙuri'a?
To, ka san Malam Muzammil, in ka ɗauki ita Najeriya ga baki ɗaya, ƙididdiga ta nuna cewa adadin waɗanda za su yi zaɓen nan mutane ne aƙalla mutane miliyan 95. Kaga an samu ƙaruwan miliyan 10 daga wancan zaɓe da aka yi. Sannan mun san a Najeriya muna da ƙananan hukumomi 774. Sannan in ka ɗauki adadin tashoshin zaɓe, abin da Bature yake cewa polling units, a Najeriya gaba ɗaya, za ga 176,846. To, a nan wajen, Malam Muzammil, abu na farko da ya kamata mu ja hankalin mutane, a kewaye da muka yi a matsayinmu na mambobi na ita wannan cibiya, mun gano al'ummar jihar Kano an gaza matuƙa wajen fita mu je mu tantance sunayenmu a sunayen da hukumar zaɓe ta kafe a tashoshin zaɓe. Saboda haka da Allah muna kiran al'umma kowa ya fita kafin lokacin zaɓe, ka je ka ga sunayen da aka kafe, ka tantance sunanka. Akwai abin da ake ce voter migration, wanda aka canza mai inda zai yi zaɓe, inda wani canji mutum ya san wannan. Sannan abu na biyu, Malam Muzammil, idan mutum ma ba zai samu damar zuwa ya je ya duba sunan nasa ba, to ka ɗauki wayarka, in ka ɗauki wayarka ka aike da saƙon ko ta kwana ga wannan nambar waya 09062830860. In mutum ba zai aike ga wannan ba, za ka iya aikewa ga 09062830861. In ka tashi aikewa hukumar zaɓe da wannan saƙon, abin da ake buƙata ka sa sunan jihar ka Kano, sai ka ba da tazara, sai ka sa sunanka na ƙarshe, kaga sunan mahaifi kenan, sai ka ba ko unguwa, sai ka ba da tazara, sai ka ɗauko katinka na zaɓe, wannan permanent voters card, ka shigar da nambobi shida na ƙarshe. Kana turawa, hukumar zaɓe za ta aiko maka da bayani akan tashar da za ka yi zaɓe. In ma an canza maka rumfar zaɓe, za ka samu wannan bayanin. Domin wannan abun yana da matuƙar mahimmanci, domin tsarin da aka zo da shi so ake kowace tashar zaɓe kada mutane su wuce 500. To amma har yanzu a jihohi irin Kano akwai inda za ka samu tashar zaɓe mutane sun kai 1,000. To hukumar zaɓe dan so ake, in dai ba wani abu da ya zo da ya fi ƙarfin ɗan adam ba, ƙarfe 2:30 ake son an kammala wannan zaɓen. Shi yasa inda ake da mutane da suka kai 1,000, hukumar zaɓe ce alkawarin na'ura da za ta tantance mutane da ake cewa BVAS, za a kawo guda biyu ko sama da haka don a samu a tantance mutane. Kaga saƙon na farko a taƙaice shine mutane, hukumar zaɓe ta kafa sunaye.
Ka je ka tantance sunanka, in an canza ma tashar zaɓe ka gani. In ba za ka samu damar zuwa ba, to ka aike da saƙon ko ta kwana mai ɗauke da sunan jiharka, unguwarku ko sunan mahaifinka, sai ka sa nambobi shida na ƙarshe na jikin katin zaɓenka, sai ka aike ga ɗaya daga cikin wa'yancan nambobin.
Ai na ga ƙara maimaita lambar, dokta, ko?
To, nambar shine 09062830860. In ba wannan ba, ɗayar ita ce 09062830861. In mutum ya aike cikin ƙanƙanin lokaci, hukumar zaɓe za ta aiko maka da bayanin akwatin zaɓenka da tashar zaɓenka. In ma da wani canji, za ka ga wannan abun a jiki. Wannan shine sako na farko. Na'am.
To, na fahimta. Akwai batu na biyu da ya kamata mu shiga. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta zo da wani tsari da ake cewa BVAS, wanda wata na'ura ce da ake yin zaɓe da ta saɓanin ta baya da ake cewa card reader. Mece ce BVAS ɗin nan, kuma yaya take aiki ta yadda in mutum ya je zai yi zaɓe ya san da me zai aiki?
Gaskiya ne. To Malam Muzammil, abubuwa masu mahimmanci da ya kamata al'umma a sani, a lura da su game da ita na'urar tantance mai zaɓe a wannan zaɓe da za a yi ranar Asabar. Na dai farko, mu sani kowace na'ura tana ƙunshe da sunaye da bayanai na adadin mutanen da za su kaɗa ƙuri'ar zaɓe a wannan tashar zaɓen. Saboda haka abu na farko mu sani cewa wannan na'ura ba sai da intanet za ta yi aiki ba. Waje ɗaya ne inda take buƙatar intanet: idan aka zo za a harba ko za a yi uploading ɗin sakamakon zaɓe in an kammala zaɓe an shigar da shi. Kuma yadda ake bi wajen tantancewar, idan mai kaɗa zaɓe ƙuri'ar zaɓe ya zo, za su karɓi wannan katin naka na zaɓe. In suka juya bayansa, akwai abin da ake cewa QR code a bayansa. Za su iya scanning, za ta ba su bayanan da suke buƙata. Idan ba wannan ba, za su iya rubuta suna na mutum ko sunansa na ƙarshe. Idan kuma ba wannan ba, kawai abin da za su suna juya bayan katin naka, za su ɗauki nambobi guda shida na ƙarshe, suna shigarwa bayananka zai fito. Idan bayananka ya fito, mataki na gaba sai a ce ka sa thumbprint ɗinka. Idan thumbprint ɗin hoton hannunka bai yi ba, sai a ɗauki hotonka. Saboda haka a taƙaice na'urar zaɓe ta BVAS za ta tantance mutum ta ɗayan hanyoyi guda biyu, ko ta hoton hannu, thumbprint, ko ta ɗaukar hoton mutum. Kuma yana da kyau, Malam Muzammil, mu sani matuƙar na'urar nan ba ta tantance mutum ba, ba zai yi zaɓe ba. Kuma yana da kyau mu sani in aka zo sai thumbprint bai yi ba, sai hoto da aka ɗauka bai yi ba, zai iya yiwuwa ka faɗa cikin waɗanda muka ce ku hanzarta ku san ko an canza maka inda za ka yi zaɓe, baka sani ba, ka zo ka bi layin da ba nan ya kamata ka bi ba. Sannan yana da kyau mu sani cewa wannan na'ura ta BVAS za ta tantance duk wanda zai zaɓe a ƙasa da minti 1, sakan 10 ko sakan 40 take tantance duk mutum ɗaya. Shi yasa in dai ba an samu matsala irin abin da ya faru a Delta da Anambra a zaɓuɓɓuka da aka yi da na gwamna da by election ba, ƙarfe 2:30 ake son a hattama wannan zaɓe. Sannan da kyau mu gane cewa, Malam Muzammil, idan aka zo ita wannan na'ura tana tantancewa kuma tana lissafa adadin mutanen da ya kamata a ce suna ƙunshe a jikin ita wannan na'ura. Yanzu ga misali, idan Malam Muzammil ya zo ya ba da katinsa, aka juya aka kalli wannan QR code ɗin ko aka sa nambobi shida aka tantance ka, aka ɗauki thumbprint ɗinka, inda za a gane cewa ta tantance ka daidai wa daida, in an kalli jikinta akwai wani green rubutu, green.
Rubutu kore.
Koren rubutu zai nuna Sawa zai sa "verification successful", ma'ana an tantance ka daidai wa daidai. Abu na ƙarshe, Malam Muzammil, da yake da mahimmanci akan ita wannan na'ura, waɗanda suke yaɗa jita-jitar cewa wai kana kaɗa ƙuri'a ta tafi cyber ko portal ɗin INEC, ba haka bane ba.
Wato rumbun ajiya na INEC.
Ba haka bane ba, ba haka bane ba. Ita BVAS tantancewa za ta yi. Dokar zaɓe ta shekara ta 2022 ta ce dole da BVAS za a yi amfani a tantance duk wanda zai zaɓe. Matuƙar ba ta tantance ka ba, babu yadda za a baka dama ka kaɗa ƙuri'a a wannan wajen. Sannan yana da mahimmanci mu gane cewa wanda suke yaɗa jita-jitar ai babu intanet, intanet ɗin Najeriya ba shi da ƙarfi, ya za a ƙauyuka da waye, to da Allah mutane su sani, kakakin hukumar zaɓe na ƙasa Festus Okoye ya faɗi cewa ba fa sai da intanet ba, tana aiki offline. Waje ɗaya ne take buƙatar intanet: in aka kammala zaɓe, aka buɗe akwatin zaɓe, aka zuba ƙuri'u, aka tantance, aka gama ƙidayawa, aka shigar a cikin result sheet, to nan wajen ne na'ura ta BVAS za a ɗauko ta, sai ta ɗauki hoto. In ta ɗauki hoton sakamakon zaɓen, to sai ta uploading. Kaga nan ne intanet zai taso. Kaga a nan ne ake buƙatar intanet. Kuma nan wajen muna ba da shawara, ba fata ake ba, sai aka samu tangarɗa na intanet, to idan sabis ɗin Glo ne misali bai ba, to ai akwai intanet, akwai Airtel. Malam Muzammil, in yana wajen zaka iya sharing hotspot ɗinka don a samu a harba a yi uploading ɗin abin. Saboda haka in an zo matakin ƙarshe, in aka tantance, aka ƙidaya, to ita wannan na'ura tana da wajen ɗaukan hoto da za ta haska, muna kiransa da photographic image. Za ta ɗauki hoton wannan sakamakon zaɓen, sai ta uploading ɗinsa.
Ta ɗora shi.
Sai ta ɗora shi ko ta harba shi ko Rumbun INEC Result Viewing Portal zai tafi can.
rumbun.
To nan wajen Sakamakon zaɓen za ta ɗauke shi gaba ɗayansa, sai ta harba shi.
Lambobin za ta ɗauka ko ta hoton takardar?
Shi in aka harba shi, Malam Muzammil, babu damar a yi editing.
Amma na mazaɓa?
Na wannan tashar zaɓen.
Wannan akwatin.
Ai yanzu in ka kalli Eh, ai ka ga in kalli Najeriya, polling unit muna da su 176,846 gaba ɗaya Najeriya kenan.
Akwati akwati ne?
To a duk inda za a yi abin nan, an samar da BVAS. Ana kammala zaɓe, kamata ya yi presiding officer ko assistant presiding officer ya ce wa ejoji, "Ko kalli jikin BVAS ɗin nan, zaka ga a jiki ta nuna maka na tantance mutum 1,000," sai ku rubuta. Sai a zazzage akwatin zaɓe. In aka zazzage, sai a tantance, ba sorting ba kenan, sai a lissafa an sami invalid kaza, jam'iyya kaza ta samu kaza, kowa ya samu kaza. In aka haɗa, dole adadin abin da aka lissafa yanzu a ƙasa yayi daidai da abin da BVAS ta tantance. To daga nan sai me? Ba sai a shigar a wannan form EC8A ba ko? In aka shigar a jiki, to sai a ɗauko na'urar BVAS, Malam Muzammil, sai a yi haka, sai a haska, ta ɗauki hoton. In ta ɗauki hoton, sai ta yi uploading, ta tura shi ya tafi portal ɗin INEC wanda ake kira da INEC Result Viewing Portal. In aka tura shi nan wajen, kana cikin ɗakinka akwai yadda za ka shiga kai creating personal account, za ka ga cewa waɗannan polling units ɗin, tashoshin zaɓe ko inda za a kaɗa zaɓe guda 176,846, kowane ɗan Najeriya zai iya gani. Kuma wannan sakamakon shine zai bayyana a collation center na kowace ƙaramar hukuma, a collation center na kowace jiha.
Ba magana yanzu a ɗauki takarda a kai can collation center a hanya a kori mutane.
In ma an samu matsala dai, wannan ya tafi. Sannan abu mai mahimmanci, Malam Muzammil, ya za a yi mu gane cewa wannan abin da aka harba aka yi uploading ya tafi? To shi ma nan idan ka kalli jikin na'urar BVAS ɗin, za ka ga ta nuna maka da green rubutu, an rubuta "upload successful", cewa wannan abin da aka ɗau hotonsa aka tura shi INEC Result Viewing portal ya tafi 100%. Ai shi yasa ake cewa wannan na'ura ta BVAS ɗin aƙalla ta magance wa 'yan Najeriya abubuwa guda 10. Babu damar ka kawo sakamakon ƙarya. Babu damar ana collation ka je kai declaring ɗin sakamakon ƙarya. Babu wannan abin. Babu damar ka ɗauki sakamakon zaɓe ka ci kurkuɗa shi. To ai an tura ya tafi. Ka gane me nake faɗa ko? Babu damar ka kawo ƙuri'un da babu su. Ka gane, duk ta magance wannan abun. Kuma wannan abun ba wannan abun da muke da shi wai na ka jefa, ka kasa, ka jira, ka raka, duk ba sai kai ba. Kawai ku tabbatar da ku al'umma an kammala zaɓe.
An ɗora.
Ana kammala zaɓe, kan a soma ƙidaya, presiding officer ko assistant presiding officer, haɗa ejojin jam'iyyu, ka faɗa musu cewa ga adadin mutanen da aka tantance, kun gansu mutum 500 ne, eh, sai a zazzage akwatu, sai a yi sorting invalid adadin kaza, jam'iyya kaza ta samu kaza, jam'iyya kowace jam'iyya an san me ta samu, sai a shigar a jikin form EC8A. In aka shigar, aka sa hannu, aka yi duk abin da za a yi, sai a ɗauko ita BVAS ɗin, sai a ɗauki hoton wannan sakamakon. In aka ɗauki hoton wannan sakamakon, Malam Muzammil, sai a yi uploading ɗinsa ya tafi portal ɗin hukumar zaɓe, ya tafi collation center na local government, na mazaɓa, na jiha, na ƙasa gabaki ɗaya. Kuma ana ɗaukan wannan hoton, Malam Muzammil, matuƙar an yi uploading daidai wa daida, to ka sani na farko baka isa ka da shi ba, ba a recalling, ba a editing, ba a gyara, ba a manipulation a end up. In dai ya tafi, to ba wani wanda ya isa ya tampering da wannan sakamakon zaɓen.
Saboda kowa yana gani.
Kuma ka sani cewa kai agent ɗin jam'iyya, an gama komai, sai aka zo aka gama ƙidaya, sai kaga ka faɗi, sai ka ƙi sa hannu. To ka sani cewa ƙin sa hannun agent ɗin jam'iyya a jikin sakamakon zaɓe baya rusa wannan zaɓen. Ka gane, baya rusa wannan zaɓen. Ka gane, does not invalidate wannan sakamakon A dokar zaɓe.
A dokar zaɓen.
Saboda haka mutane mu sani cewa mu daina yaɗa jita-jitar, Malam Muzammil, lokaci an ce ai kana kaɗa ƙuri'a wai ta tafi portal ɗin INEC. A'a, tana nan a cikin akwatin da ka kaɗa ƙuri'a. In an gama gaba ɗaya, aka yi sorting, aka yi komai, aka shigar, to ita BVAS ɗin da kyamarar da za a ɗauki photographic image na sakamakon wannan zaɓen, tana ɗauka za ta harba shi, za ta yi uploading, ya tafi. Ka ƙaddara ba ma fata, sai bayan ya tafi sai wani ya zo ɗauki BVAS ya fasa ta da ƙasa, to ai sakamako ya tafi.
An gama.
Sai wani ya zo ya yi ga ƙuri'u, to ai ya tafi.
Ya yi shirye.
Sai wani ya zo ya kame sakamakon zaɓen nan, ya ci kurkuɗa shi, ya mutilating, wai dan kar a gane me a jiki, to ba ya tafi ba? Sai kai agent ɗin party AB kuka ƙi sa hannu, to ai dokar zaɓe ta ce ƙin sa hannun agent ɗin jam'iyya akan sakamakon zaɓe, wannan bai ruse sakamakon zaɓen ba. Saboda haka a taƙaice wannan shine abin da ya kamata al'umma su sani game da BVAS, musamman mutanen karkara. Ba fa sai da intanet ba, offline za ta tantance mutum. Kuma mun faɗa, matuƙar ba a tantance ka ba, to zai iya wa ka faɗa cikin waɗanda aka yi voter migration. Kuma shi yasa muke faɗa, dan Allah dan Annabi, yau ɗin nan gobe kan a fara zaɓe, mu je mu duba sunaye da aka fi ka san a ina za ka yi zaɓe. In ba za ka yi wannan ba, to abu mai sauƙi, Malam Muzammil, mutum ɗauki wayar ka, aike da saƙon takwana, sunan jihar ka ba ta tazara, sai ka sa ƙarshen sunan mahaifinka. In ba wannan ba, ka ce mutum ya sa sunan local government ne ko unguwa.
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 Wani suna uku yake sa, unguwa ce a ƙarshe.
To sai ka sa, sai tazara, ka sa nambobi guda shida da yake jikin permanent voters card ɗinka. Kana tura wannan abin zuwa waɗannan nambobi guda biyu da muka bayar, 09062830860 ko 61, to za su aiko maka da bayani akan wannan. Shine abin da za mu faɗa akan BVAS.
To, dokta, a gurguje, akan samu rikice-rikice na zaɓe saboda wasu dalilai na buƙatar wasu 'yan siyasar. Me yake jawo wannan rikice-rikicen, kuma ta yaya za a ba a magance su?
To, wannan, Malam Muzammil, kan mu faɗi waɗannan rikice-rikicen zaɓen, dan Allah dan Annabi, 'yan siyasa da ake da su da mu al'umma, mu kwantar da hankalinmu. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul.
Mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Mulkin nan Allah ne yake ba da shi ga wanda ya so, kuma yake fizgewa ko yake karɓa daga hannun wanda ya so, ko da kai baka so ba. Mu daina tada jijiyoyin wuya. Wanda ya ci zaɓe a taya shi murna, wanda ya faɗi ba hayaniya ba ɗaukan makami. In baka gamsu ba, to ka ba hanya ta tinkara kotu domin ka nemi haƙƙinka. In ka dawo maganar rikicin zaɓe a gurguje, mahimman abubuwan da suke haddasa rikicin zaɓe shine miyagun kalamai. Shi yasa dokar zaɓe sashe na 92 ta haramta dukkanin kalamai da za su kawo tunziri, dukkanin kalamai da yake haddasa fitina. Shi yasa da dokar zaɓen ta hasaso cewa akwai manya-manyan gurare guda biyu da ake amfani da su a tayar da hargitsin zaɓe, masallatai da majami'ai. Shi yasa dokar zaɓe haramun ne a je a yaƙin neman zaɓe a masallatai ko a majami'u. Saboda haka abu na farko, yin kalaman da ba su dace ba. Na biyu, ƙin hukunta waɗanda suka taka doka wajen yin kalaman da bai kamata a ce sun yi ba. Sannan na uku, gazawa wajen wayar da kan al'umma su san tanaje-tanajen dokoki da hukunce-hukunce da za yi wa mutum. Na huɗu, talauci da ya mana katutu. Duk matasan nan namu da ake amfani da su, in ka kalli ɗan abin da ake ba su, banda talauci da rashin aikin yi da ya mana katutu, ya wani zai baka 500 ko 1000 ya ce ka je ka tada tarzoma, ka je ka gurɓata rayuwarka ta shekara 4? Saboda haka in ka kalla a taƙaice, hatta kuma kafafen yaɗa labarai, yadda wasu kafafen yaɗa labaran suke ba da dama a zo a faɗi kalamai da bai kamata a ce an faɗe su ba, ita kuma hukumar NBC ta gaza wajen yin hukunci mai tsauri don ya zamanto an tauna aya don tsakuwa ta ji tsoro. Waɗannan su ne ummul aba'isin abubuwan da yake haddasa mana rikicin zaɓe, da kalamai na ƙabilanci, kalamai na addini da abubuwa masu kama da haka. Sannan a gurguje, Malam Muzammil, in ka ɗauki illolin rikicin zaɓe ba za su ƙidayu ba. Yana haddasa gaba, yana haddasa ƙiyayya. Duk wani ci gaba da aka somo aka ɗoro harsashinsa, rikicin zaɓe yana rushe maka wannan abin. Za ka ga cewa in aka zo zaɓe, matasa aka yi amfani da mu, muka lalata dukiyoyi da kadarori da ma'aikatu da abubuwa na gwamnati, to ka sani ce ana kammala zaɓen, kuɗaɗen da aka ware mana da za a kai wa ilimi da lafiya da noma, a sama mana aikan yi, su fa za a ɗebo a zo a sabunta wayannan abubuwan. Kaga asara 10 da 20. Waɗanda ka je ka ƙona gidansu ko kai wannan kuɗin ka za a ɗiba, dukiyanmu za a ɗiba a biya su diya. Sannan rikicin zaɓe, masu zuba hannun jari a cikin gida suna dakatawa, na waje ba sa shigowa. Rikicin zaɓe yana haifar da talauci, rashin duk wani koma baya. Malam Muzammil, rikicin zaɓe yana haifar da shi uwa uba idan ba a yi taka tsantsan ba, kamar yadda gamayyar Turai da yanzu haka suna Najeriya sun tabbatar da cewa asarar rayukan da aka yi zaɓen da ya gabata ya gota na 2015. Sun ce 'yan Najeriya kul in ba mi taka tsantsan ba, rayukan da za a rasa a wannan zaɓen zai gota na baya. Ai kaga ita wacce cibiya ta Tony Blair Institute for Global Change ta faɗi cewa a zaɓuɓɓukan da aka a baya a Najeriya, aƙalla mutane 1,525 sun rasa rayukansu. Zaɓen shekara ta 2011, Malam Muzammil, bayan zaɓen post election violence da aka yi, kamar yadda Human Rights Watch ta wallafa, aƙalla sama da mutane 800 sun rasa rayukansu. Kaga sai ka ce rikicin zaɓe babbar illar da zai mana, matasa mita ka tsantsan, kada a yi amfani da mu, Malam Muzammil, ka je ka kashe wani. Duk wanda ya kashe wani ba bisa ƙa'ida ba, to Allah ya maka tanajin Hukunci guda biyar. Zaka dawwama a cikin wutar jahannama. Allah zai yi fushi da mutum, Allah zai la'anci mutum, Allah ya maka tanajin azaba mai girman gaske. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Ɗaya kenan. Wa gabiballahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Mita ka tsantsan. Abu na ƙarshe, Malam Muzammil, dan Allah dan Annabi, masallatan mu huɗu ba da za a yi ta. Dan Allah dan Annabi, limamai su ja hankalin 'yan uwanmu matasa, a ja hankalin iyaye. Ran Asabar ɗin nan inda hali, yadda ake sanitation duk ran Asabar, iyaye ku shiga duk lungu da saƙo na inda 'ya'yanku suke kwanciya. In kun ga makamai ku ɗebe. In ma kana kishin ɗan naka kaga makami ko ka gan shi da alamun ya shaye-shaye, ɗauke shi ka danƙa wa hukuma shi. Limamai a fito a ja hankalin al'umma, mi zaɓe kada mi faɗa. Limamai da malamai, ba ku ba ɗaukan ɓangaranci, amma ku fito ku faɗa wa al'umma su je su zaɓi wanda zai kare mana na ɗaya mutuncin addininmu, na biyu wanda zai kare mana rayukanmu, na uku, Malam Muzammil, wanda zai kare mana dukiyoyinmu, na huɗu a fita a zaɓi wanda aka san ƙawiyun ne, aminun ne, yana da amintacce ne, yana da cikakkiyar lafiya, yana da fasaha, yana da fikira. A fita a zaɓi wanda yake da ilimin zamantakewa da ilimin tattalin arzikin ƙasa. Mu fita mu zaɓi wanda zai dawo wa arewacin Najeriya da abubuwan da muka rasa. Ga Bank of the North nan, mu fita mu ga waye zai taimaka da wannan abin. Ga matsalan nan na wannan bututu da aka shimfiɗo shi ya taho daga Ajaokuta Kaduna Kano, waye ake ganin zai iya ƙarasa mana wannan aikin? Ga matsalar Mambila, waye zai ƙarasa abin nan? Ga aikin Riba Niger ɗin nan da aka Yar'Adua, Allah ya ji kansa, aka soma aka watsar da wannan abin. Ga Ajaokuta tun 1984 an kammala sama da kaso 90 na wannan aikin, amma an yi watsi da shi. Saboda haka taƙaice, Malam Muzammil, dan Allah dan Annabi mu fita mi zaɓe babu fitina. Duk wanda muka ga zai yi fitina, ɗayan biyu ko ɗayan uku, ƙanin mu ne ko yayan mu ne ko ɗan uwan mu ne ko maƙocin mu ne ko wanda aka sani ne, a yi mai nasiha. Idan ba zai ji ba, to al'umma a sanar da jami'an tsaro. Kuma su ma jami'an tsaron muna ba da shawara, dan Allah dan Annabi, ta bature ku zama neutral, ku tsaya a tsakani, ku yi aikin ku tsakani da Allah. Ka san dokar zaɓe, haramun ne ɗan sanda ya je wajen zaɓe da bindiga.
A yanzu.
Haram, ai dama can ma haramun ne, ko sojoji in ka gansu sai in ta ɓaci, haramun ne ya je wajen zaɓe da bindiga. Saboda haka mutane mu zama alƙalan kanmu da kanmu. Lalle lalle malamai, masallatan Juma'a, a gaya wa mutane wanda fa bai je ya tantance sunansa ba, Malam Muzammil, an kafe ka je ka gani. Wanda ba zai wannan ba, to ka bi waɗancan matakan da muka bi, don kada ko kana cikin voters ɗin da aka canza wa tashar zaɓe baka sani ba, ka je ka riƙa hayaniya ko abin da bai dace ba. Sannan lalle lalle malamai a ƙara nusatan da 'yan siyasa, a ja musu kunne, ku yi haƙuri, mulkin nan Allah ne yake ba da shi. Wannan shine tsokacin da zan yi a madadin gamayyar ƙungiyoyi masu zaman kansu na jihar Kano wanda muke sa ido akan wannan zaɓe da za a gudana.
To Dokta, muna godiya. Allah mai da kai gida lafiya.
Amin.
Mai sauraro, kusa yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na Hangen Dala, inda muka kasance da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, wato shugaban cibiyar nan ta kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa kuɗaɗen gwamnati da ci gaban al'umma, wato FIDAC, kuma wanda yake mamba ne a cibiyar kula da zaɓe ta ƙungiyoyi masu zaman kansu a Kano, wato Kano Civil Society Election Situation Room. A madadin wato Ahmad Rabiu Jan da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa Allah ya sa ya zaɓe lafiya, kuma Allah ya ba mu shugabanni na gari. Wassalamu alaikum.